Uku Bala'i, kashi na 32. Da hanzari Basira ta juya ta koma inda Dr. Ƙarami yake tsaye, ga baki ɗaya abin duniya ya ishe shi, tsoro yake ji ta inda zancen nan zai kwana da shi da Mariya. A littafi da ya gabata, wato kashi na 31, inda muka kwana kenan. Barkanmu da dawowa cikin labarin Uku Bala'i kashi na 32, wanda ya samu rubutowa daga Kamal Mina. Domin kuwa rayuwa ta gaji haka, ban raina allura domin kuwa ƙarfe ce. Kamar daga sama Basira ta ji muryar ta tana sauke zancen da ta ɗauko, da sauri ta juya. Dr. Akil ne ya tako a hankali, fiskansa da yanayi na ba yabo ba fallasa, hannunsa da kin motarsa yana faman kaɗawa, ya tunkaro su. Kallo ɗaya za ka yi musu suka shiga wani yanayi. Dr. Ƙarami suke kallon da shi wani irin hali mai kama da a cike nake da kai, kana son kawo mini tsokaci a lamarina ko tsaiko. Haɗe hannayensa ya yi a ƙirji ya harɗe su, inda ya iso yana mai duban su ɗaya bayan ɗaya kafin ya dire akan Mariya da ta yi wujiga wujiga da ita kamar wacce ta ƙwato kanta da ƙyar daga bakin kura. Ba na tunanin wannan tsayuwar da kuka yi akwai mafita a cikinta. Maganar gaskiya, ya kamata ku sani ni Mariya take so, domin duk abin da kuke zantawa da yadda ke Basira kika yi, na san so kike kawai ki haɗa kansu, amma kin kasa. To ki sani Mariya ba ta da wadda yake son ta sama da ni. Don haka ku sani dukanku ba ku da hankali, dukkanku ba ku da hankali. Ya kamata fa ka iya bakinka tun kafin ya kai ka ga aikata da na sani. Cewar Dr. Karami kenan yana faman wani irin yanayi, inda ya nufi Dr. Akil ga baki ɗaya. Ya yi magana ne cike da gadara da isa. Murmushi ya sake yana mai watsa hannunsa sama kafin ya dubi Basira. Ba na zaton Mariya za ta so Dr. Karami, domin kuwa bai nuna so ba. Ni ne na fara nuna mata so, don haka ni za ta amshi sona. Ba dole ba ne ka fara furta kalmar so ka yi tunanin kuma za a amshi naka son akan wanda ya zo daga baya ya nuna shi babu ruwansa, sai daga baya ya nuna, wanda sai da ya gama burge zuciya ta aminta da shi za ta so daɗewa da shi. Don haka wannan shi zai sanya a so mutum rana ɗaya. Amma baka sani ba dan ka zo kawai ranar farko zai sa a so ka rana ɗaya ba. Yana iya samun gurbi, sannan kuma so yana iya wanzuwa a zaman shekaru amma bai samu gurbi ba. Don haka ka sani gurbin so ba a kowane waje ake samunsa ba, sai inda ya dace. Baki ɗayansu suka juya inda suke sauraron zantukan da yake fitowa. Wato Uzaifa ne fa shi ma ya iso inda yake tsaye, ya harɗe hannu yana faman dariya mara sauti har da ƙwallarsa a idanu. A hankali ya shiga takowa yana mai ci gaba da cewa, ba na tunanin ko da ka zo ka furta so ka yi tunanin za ka samu gurbin so a zuciyar da ka furta wa so a lokaci guda, domin so daban yake, sannan kuma so sai inda ya dace zai shiga. Duk da dai shi so ɗin shi kanshi baya lura da dacewa ko matsayi ko kuma wata ɗaukaka kafin ya farwa zuciya. Kana ganganci da kake cewa so sai ya tsufa a inda ake furta shi sannan yake samun gurbin zama. To ya kamata ka sauya tunaninka, kuskure ne wannan. Ya faɗi haka yana mai duban su kafin ya dubi Mariya wadda ta yi firgai-firgai da ita kamar wacce take jira a ce kes ta kurma da gudu. Bata san lokacin da hawaye suka fara zuba daga idanunta ba, domin kuwa ta ji tun da Huzaifa ya tunkaro inda take, ta ji gabanta na tsananta bugu da faɗuwa na tashin hankali mai girman gaske. So take ta yi ihu ko zuciyarta za ta daina tsalle-tsalle da babbankewa da take yi, amma ina, zuciyarta tana ji tana kumbura cikin ƙirjinta. Ita dai a halin yanzu bata san wani irin tashin hankali ne zai sanyo ta a gaba ba a wannan bigire da take ciki. Ta shiga uku a duniyarta. Saukar hannu da ta ji a fuskanta ne ana ɗauke mata hawaye. Wani numfashi ta ja mai ƙarfi kan ta rintsa idanuwanta ta buɗe su. Uzaifa ne ke ɗauke mata hawayen da hankicif ɗin da ke hannunsa. Dubansa take, idanuwanta na ƙoƙarin rufewa da ƙwalla saboda yanayin da take ciki. Gabanta na ƙara tsananta bugu, komai take ji yana kwance mata. Bata sanya za ta yi da zuciyarta da take ta bugu ba, ko za ta mutu ne ta huta ma da wannan bala'in da take ciki. Kau da kai ta yi lokaci guda ganin irin kallon da Uzaifa yake jefanta da shi da ƙoƙarin wadda ke ƙoƙarin rikita ta. Ta tsane shi tsana sosai, amma bata san abin da yasa lokaci guda zuciyarta take neman gurbi da babinsa da za ta saka shi ba. Gurbin da ta bashi a zuciyarta har yake ƙoƙarin buɗuwa. Ya Rabbi! Nan ta furta can ƙasan makoshinta kafin ta ɗago kanta ta sauke ga duban Dr. Akil wadda ta hango ya tunkaro wajen kamar wani manyan zaki. Sai faman Burji yake yana ƙara hura iska a hancinsa, idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir kamar an masa siracen barkono. Hankalinta ya fara tashi, ta fara ja da baya, amma ina, ƙafafuwanta kamar an turke su a waje guda, ta kasa koda motsi. Wai kai ba wani irin mutum ne tukunna? Shin baka san inda so ya dace ba ne da yadda bai dace ba? Na lura kai ɗin ɗan takife ne a harkar so. To ka daina tunanin za ka yi wannan hakan, kuma ka daina tunanin za ka yi tsawon rai a harkar so. Tun wuri ka tattara tashin balagarka, balagar ƙyanƙyasan da kake ji da shi, sannan har kake ganin karanka ya kai tsaiko da kake tunanin tasirin so zai zauna a kanka. Ni ina nan, ni ne wadda so zai yi wa rana, ba kai ba. Me yasa ka fi ƙaunar kanka da yawa ne? Me yasa kake son cutar da zuciyarka? Me yasa kake son ajiye gurbin so a zuciyanka bayan ka san wauta kake yi wa kanka? Ba na tunanin ka san menene so kafin ka shige shi a filin duniyarka. Duban juna suke kamar wasu manyan watan zakuna, sai faman kallon kallon suke wa junansu mai cike da tsananin rigima da kuma tsanar juna. Buge hannun Dr. Akil, buge hannun Uzaifa da Dr. Akil ne yayi ne ya sanya shi tsagaitawa da maganar da yake. Yana mai murmushi a hankali yana duban Mariya kamar zai shige jikinta, idanuwansa a sarƙe da nata. Ki ce baki ƙaunata, ki faɗa su ji baki sona, shikenan. Rintse ido ta yi tana jin wani irin yanayi a zuciyarta wadda ke ƙara buɗe mata wasu ƙofofi kashi uku wadda ta jima da kulle su baki ɗaya. Tana jin su ne kawai suna ƙara buɗe kansu da kansu. Duban su ta yi dukansu uku kafin ta ɗora hannu a kai tana ƙoƙarin kurma ihu, amma ihun ma ya ƙi zuwa, hawaye kaɗai suke ta ambaliya. Daidai lokacin da Basira ta iso tana duban Mariya fuska a raunane. Da matsala Mariya, ban san ta yadda zan sanar da ke maganar gaskiya ba. Dr. Ƙarami ba sona yake ba, ke yake so. Na yi wannan shiri ne akan cewa ko za ki nuna kishin ki, ki fito ki sanar masa cewar kina son shi, amma kin kasa faɗa masa. Jin wani irin ƙara kake kau, hannun Mariya ne ya sauka kan kwancinta, ta fara nuna ta da hannu tana faman tangaɗi kamar wadda ta sha man barasa ta yi mankas. Baki ɗaya ta fice daga hayyacinta. Kina tunani zan so shi ne bayan kin ce min soyayya kuke? Kina tunanin maganar da kika faɗa min za ta yi tasiri a kaina ne? To ki bar ni na ji da bala'in da kuka jefa ni a cikinta. Ni na sani dama dukan ku ba ƙaunata kuke ba. Ni na sani rakiya nan zuwa duniyan nan, na zo ne don a tarwatsa min zuciyata na mutu kowa ya huta. To burin ku ya cika, shikenan, shikenan, shikenan. Zan mutu, zan mutu yanzun nan kowa ya huta. Faɗi kawai maganganun take tana dariya, idanuwanta na zub da hawaye. Basira ta iso gare ta ta riƙe ta tana faman haɗa jikinta. Kawai dai rayuwa kenan. Faɗin maganganu take tana dariya, idanunta na zub da hawaye. Ta isa gare ta ta riƙe ta tana ƙoƙarin faman haɗa jikinta da nata. Wani irin kuka mai zafin gaske take sakewa, zuciyarta na faman a zalzala da zafin gaske mai girman gaske. Kar ki saurin yanke tsammani Mariya, so ba so ya gaji haka. Da sauri ta ƙwace kanta tana faman ja da baya tana sakin hosi. So ya gaji haka fa kika ce? Dama dama haka so yake da bala'i a cikinsa, dama haka so yake da kayan guba a cikinsa, dama haka so yake da masifa a cikinsa. Tabbas na yarda so da rainin hankali yake. Na tabbata so a kaina ya fara haifar da masifa, na tabbata a kaina so ya fara haifar da bala'i, na tabbata a kaina so ya fara haifar da cuta mara magani. Tun kafin a je ko ina so ya fara mini haka, to ina ga kuwa na fara zama ina yi wa so biyayya. Goge fuskanta ta yi ta dubi Dr. Akil da Uzaifa wadda suka zuba mata idanu cikin tashin hankali. Ka ce kana so na, kai ma ka ce kana so na, sannan kai kuma shi ma. Sai kuma ta yi shiru tana duban Dr. Karami wadda ya zama mutum mutumi baki ɗaya ya kasa motsi a yadda yake tsaye. Numfashi ne kaɗai ke fita a jikinsa, amma ya tabbata babu abin da ya saura mai motsi a ko'ina a jikinsa. Bai taɓa tsammanin zai shiga tashin hankali irin na yau ba, bai taɓa zaton zai ga bala'in rayuwa irin na yau ba. Sai a yau ya ƙara ganin wautarsa da gangancinsa, da ya ƙara tabbatar da maganar Hausawa da suke cewa bar raina allura ƙarfe ce. In ya cire rashin dacewa yana cire ganin, ya cire ganin ƙanƙanta, idan ya ɗauko ma'aunin so da yadda ya ajiye shi a zuciyarsa, da duk hakan bata taɓa faruwa a gare shi ba. Gashi yanzu abin da ya raina yana ƙoƙarin haifar masa da ciwon rai mara magani. Basira, ban san wata irin ƙaddara ba ce ta jingino mini waɗannan mutanen a rayuwata. Ban san me yasa alƙalamin ƙaddaran da ya tashi rubuto mini ƙaddara ya rubuto min tashin hankalin rayuwa ba, ya jefo mini su kuma ta hanyar su Da sauri ta isa gare ta tana mai rufe mata baki. Kar ki ce haka. Ki ɗauki komai a matsayin jarabawa, sannan kuma ƙaddarar ki ta rayuwa. Zan ɗauki komai a matsayin ƙaddara, amma ban da lamarina, domin na tabbata bala'i ne wannan lamarin. Bala'i ne mai amsa sunansa bala'i, domin na tabbata duk ikirarin da suke na cewar suna sona, babu wanda yake tausayina daga cikinsu. Inda suna tausayina kuma suna sona, ba za su so su ganni cikin bala'i ba, amma yau da yake su masu son kai ne, kowanne daga cikinsu ya ɗauko tawagar sun ɗauko tawagar rigunan bala'insu sun jingina wa rayuwata. A hankali ta fara taku tana ƙoƙarin barin wajen, kan ta tsaya ta juyo ta dube su. Uku bala'i kuka dasa min a rayuwa, domin ba zan kira shi da uku alheri ba. Kuma ina so ku sani, dukkan ku ku sani, kowannen ku na saka shi a zuciyata. Abin da ya rage a tsakaninku, ku zo ku daddatsa ni, kowa ya ɗauki kasansa, ku yi tafiyan ku kawai. Tana gama faɗan haka ta juya da sassarfa, kuka na ƙara tunkuɗo mata zuciya. Hannayenta ta sa ta toshe bakinta ta faɗa cikin gida. A zauren su ta durƙusa tana faman jan numfashi, hawaye take so su zubo ko za ta samu sa'ida, sun ƙi zuwa. Kukan ma lokaci guda ya tsaya ta kanta, ta ɗaga sama ta rintsa idanunta, da hannayenta duka biyu ta ɗora saman ƙirjinta wadda take faman hakikan. Lokaci guda numfashinta ya ɗauke, idanuwanta sun kakkafe. Ihu Basira ta yi lokacin da ta biyo bayanta halin da take ciki. Ta iso gare ta, ta kai hannu tana jijjiga ta, amma ina, lokaci guda ta bingire a ƙasa, babu alamun numfashi a tare da ita. Hakan ya ƙara sanya ta kurma wani uban ihu, ta yi waje da gudu daidai lokacin da su dukansu uku suka yo cikin soron. Dr. Karami har yana cin karo da Basira, da sauri ya riko ta tana ƙoƙarin faɗuwa. Ya yi cikin sauran daidai lokacin da Umma da Gwaggwamar Kagami da Hafsa suka ɗuro cikin sauran. Ganin Mariya a yashi a sheme babu alamun rai ne yasa kowa sakin salati. Dr. Karami ne ya yi kanta yana ƙoƙarin ɗaukar ta. Dr. Aqilu ya sauri riko shi ya fisge kansa yana yi masa kuru, kar ka kuskura ka maimaita, yana kai mata sura. Umma da take tsaye ta shiga duban su dukansu, babu wadda bata sani ba. Da sauri ta isa wajen da Mariya take yashi a ƙasa, tana mai duba ta kafin ta ɗago ta dube su da hawaye a fuskanta. Ya Allah! Magana ta gami da miƙewa kan ta dube su ba tare da wani firgici ko damuwa ba. Sai a yi ƙoƙarin yi mata sutura a kai ta gidanta na gaskiya, saboda Allah ya mata cikawa. Ba wai Dr. Karami da su Dr. Akil kaɗai ba, hatta Basira sai da numfashinta ya ɗauke. Saukar ruwan da suka ji ne ya dawo da su hayyacinsu, wadda Hafsat sai ɗauke da rusasshen baho a tsaye tana faman yatsi na fuska, sai faman kallon uku ahu take jifansu da shi. Baki ɗayansu a firgice suka dawo hayyacinsu, sai faman ƙara kaina suke yi a tsakaninsu, an rasa abin yi. Dr. Karami ne ya ja tunga yana mai jan numfashi kan ya dubi inda Mariya take yashe har zuwa lokacin zai yau. Kura mata idanu yana kallon ta tun daga kan ɗan yatsanta har zuwa kanta. Ga ta nan dai sambal. Kansa ya shiga juyawa yana dawo masa da maganganun da Umma ta yi. Da ƙarfin gaske toshe kunnuwansa yana furta no. Lokaci guda ya sure ta kamar wadda ya ɗauki ‘yar tsana, ya fice daga cikin soron da gudu kafin su rufa masa baya. Gwaggwamar da Hafsat ne a tsaye suna duban su da wani yanayi na nuna halin ko in kula ga lamarin nan. Amma kuwa cikin gida ta koma ta ɗauko mayafinta ta yo waje. Kafin ta iso babu wadda ta tarar. Ta jinginu da bango tana ajiyar zuciya haɗi da sauƙe numfashi mai zafi kan ta rintsa idanuwanta ta buɗe su. Allah, ga bayinka, kai ka san abin da ke damun su a filin duniyar nan, ka musu maganinsa. Tana faɗan haka ta juya ta koma cikin gida cikin yanayi na rashin tabbas da halin da ‘yarta take ciki, domin kuwa ta san ko sun kai ta asibiti to sai dai su dawo da ita. Ta tabbata Mariya ta shuri burji, rai yayi halinsa. To, farko kenan daga cikin labarinmu mai taken Uku Bala'i, wadda kuma a halin yanzu mun ɗauki kaso 2 cikin kaso 3 na labarin, saura kaso 1 kenan. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. To, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani iko da dama na kammala wannan ɓangare a cikin labarin Uku Bala'i kashi na 32 dai. Za mu dakata a nan kamar yadda na faɗa muku. Kaso 2 cikin 3 na labarin Uku Bala'i ya zo ƙarshe. Yanzu za mu shiga kaso ukun ƙarshe cikin labarin Uku Bala'i.
Amma kafin nan, alhamdulillah, mutanen jihar Gombe da kewaye, kamar yadda dai muka yi muku alkawari, bisa iko na Ubangiji ta taimakonsa mun kammala aikin shagon Gombe. Jama'ar Gombe, yanzu damar taku ce gare ku. Za ku riƙa samun littattafan musabi a kusa da ku. Masu ƙorafin cewar ba su samun ƙarishen wasu littattafan da kuma littattafanmu na musu wahala, to yanzu alhamdulillah. To bisa iko da taimako na Ubangiji dai, duk da dai ba mu kammala abin yadda muke da buƙata ba. To dai na farko kan dai ya kammalu. Za ku iya samun mu a unguwar Liji, layin Uwando, kusa da gidan Alhaji Ibrahim Abdullahi. Shagonmu na nan a nan wajen Bin Hamza Audio Novel. Za ku samu littattafai da dama na shahararrun makarantanku zaƙwaƙurai. Duk labaran da kuke buƙata, haka zalika duk makarantan da kuke buƙatar labaransu, to a halin yanzu alhamdulillah sun zama ready, za ku same su kafataninsu da izinin Ubangiji. Kada dai ku manta da wurin. Unguwar Liji, layin Uwando, jikin gidan Alhaji Ibrahim Abdullahi, ko kuma ce kusa da gidan Alhaji Ibrahim Abdullahi. Mutanen Gombe kaɗai, ko da yake ba Gombe kaɗai ba, in kana kusa da Gombe ma da maƙotan Gombe, wannan dama ce gare ku. To masha Allah, ina buƙatar jin ra'ayoyinku masu sauraro, ina buƙatar jin ra'ayoyinku. Duk wani masoyina da kuma masoyin wannan labari mai taken Uku Bala'i. Kafin fan ci gaba da wannan labarin, dole sai na ji ra'ayoyinku. Idan kuka an tayo min da tsokaci a game da labarin, sai mu ci gaba. Kowa zai iya bayaninsa. Abin da ka fahimta, abin da kika fahimta, abin da kuka ƙaru da shi, abin da ya kamata a yi shawari ko gyara, ƙofa a buɗe take. Idan har na ji tsokaci, sai mu ci gaba da labarin. Idan kuma na ji shiru, shi kenan, kuma sai ku ji shiru. Haka zalika kuma, menene ra'ayinku? Wa ya kamata? Waye jarumin? Waye dace da ita? Shin da gaske kenan Mariya an tokari Burji, rai yayi halinsa? To idan kuwa rai yayi halinsa, me zai kasance a wannan labarin namu bayan kuma ita ce jarumar? Ina ma labarin mahaifin Mariya wadda tun da ya ɓace har yanzu babu shi? Lallai kam akwai fa abubuwa da yawa. Ku dai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza kawai,